Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Masu abu da abinsu wai kura da kallabin kitse, wani ɗan siyasa ya tumurmusa wani ɗan adawa a gaban DPO. Kuma bayan an yi masa jina-jina, wasu sun ce sun jiyo DPO yana cewar yallaɓai ya za a yi da shi ne. Yayin da malamai ke jaddada wa'azin biyan mutum haƙƙinsa kafin gumansa ya bushe, har yanzu hukumar zaɓe ta INEC bata biya ma'aikatan wucin gadi da suka yi aikin zaɓe a bana ba. Har ma sun ce idan sun tunkari hukumar barazana ake musu da bindigogi da ruwan zafi. Tsohon shugaban ƙasar Amurka da aka cafke yana ci gaba da shiga cakwakiya bayan da wata jarumar batsa ta ce sun yi kusanta kuma ya biya ta naira miliyan 94 kan ta yi shiru ta rufa masa asiri. Sai dai da yake tsintacciyar mage bata mage, ƙarshe ta fito ta yi masa kwakwazo. Su kuwa manoman Jigawa sun ce sun shiga uku da shakulatin ɓangaro da gwamnatin jihar ke neman yi musu, wanda suka ce zai iya jefa rayuwarsu cikin garari. Muna tafa da tambihi tare da Dr. Abdallah Gadon Kaya, sai kuma tagwayen fannoninmu na rayuwar amare a Ramadan da kuma gare ki ‘yar uwa musulmi. Idan hali ya yi, za ma ku ji mu mun karkare da wasiƙar mu ta kaico, ku dakace mu. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullah. Nasir Salisu Zango ne ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka. Da fatan dai an sha ruwa lafiya. Ubangiji ya karɓi ibadunmu ya sa muna cikin ‘yantattun bayi, musamman ma waɗanda za su yi katari da daren nan na Lailatul Qadari. Allah ka tabbatar mana da zaman lafiya da bunƙasar arziki. Kafin mu tsinduma cikin gundarin shirin ga Baharul Ilmu, shehin malami Dr. Abdallah Gadon Kaya, wanda a yau ya ja hankali wajen muhimmancin yi wa ƙasa addu'a. Malam bismillah.
Mu yi amfani da wannan dama da muka samu ta wannan wata mai alfarma mai albarka, watan Ramadan, ta hanyar yi wa ƙasarmu addu'a da yi wa jiharmu addu'a. Kasuwanci da ya yi ƙasa, al'amura sun taɓarɓare ƙwarai da gaske akan abin da ya shafi harkar kasuwa. Mu roƙi Allah, Allah ya ba mu zaman lafiya, ya inganta kasuwancin 'yan kasuwarmu, ya ba mu walwalar arziki da ci da sha a wannan wata mai albarka, don ko wata ne da Allah yake jin ƙayin bayinsa kuma yake karɓan addu'o'insu. Kada mu manta da wannan ƙasa tamu da yin addu'a ta Allah ya ba da zaman lafiya da wannan jiha tamu mai albarka, jihar Kano, da roƙon Allah Ubangiji ya kyautata mana al'amura, ya sa mu ji daɗi, ya kwantar mana da hankali. Allah ya sa mu dace, ya karɓi addu'ar mu.
Dr. Abdallah Gadon Kaya kenan, matashin malami mai takama da la ilaha illallahu. Ko da yake malam mu ma fa da hakan take. Yanzu kuwa bari mu ɗauko ɗan bar shirin namu daga can garin Guru da ke jihar Yobe, inda wani matashin ɗan siyasa yake kukan cewar ya ga abin mamaki, bisa yadda yake cewar in dai baka da gwamnati fa, kuma kai ba ɗan kowa ba ne, to fa a jihar su ta Yobe sai abin da ka gani. Domin ko a cikin ruwa ka tsinduma, babu mamaki kaga an zo maka da jami'ai ana kururuwar cewar ka tayar da ƙura ta baɗe mutane. Wannan matashi mai suna Sani Balad ya ce a matsayinsa na ɗan jam'iyyar adawa ya kasance ma'abocin farar da mutane, don haka ne ma mutane ke tsananin ƙaunarsa. Amma kuma wannan farin jini da kasancewarsa a jam'iyyar adawa sai ya zame masa matsala, har ta kai abin na neman zame masa ɗan zane. Sai dai ya ce babban abin da ya bashi mamaki da tsoro shine yadda wasu 'yan siyasa a jam'iyya mai mulki suka sa shi a gaba. Har ta kai da ya ga abin ya kai intaha sai ya yi ƙara gaban DPO na can garin Guru. Amma abin mamaki wai kare da tallan tsire, yana zaune a gaban DPO sai ga wani gagarabadan jam'iyya mai mulki da ya kai ƙara. Ya zo har gaban DPO a cikin ofis ya dalla masa mari, ji kake fau. Daga nan kuma yaransa suka hau shi da duka har sai da ya ce ya suma. Sani Balak ya ce wani abin mamaki kuma har yanzu babu wani mataki da aka ɗauka akan wannan cin zarafi da yake zargin wannan babban ɗan siyasa mai suna Sani Inuwa Guri ya yi masa. Don haka yake roƙon mahukunta da ƙungiyoyin kishin al'umma da a taimaka a kawo masa ɗauki.
DPO ya ce yana nema na, na taka na je ni, sai su ma wa'annan suka zo, sun ciko motoci suka zo wannan gurin. Suna cikowa ofis ɗin DPO, daga ƙarshe Alai Sani Inuwa ya fidda hannu ya mare ni, ya ture ni, suka fara duka na a gaban DPO har suka karya wa DPO kujera. To wannan abu da ya faru da ni, Sani Balak, duniya ta shaida ba kasabi nake musu ba, dan an ni an ga dan adawa ne shine aka ci zarafi na.
To amma fa a nasa ɓangaren Malam Sani Inuwa Guru da aka zarga da wannan alkaba'i ya ce wannan labari ƙazafi aka yi masa domin babu wani abu makamancin haka da ya faru. Sani Inuwa Guru ya yi rantsuwa da abin da zai kashe shi kan cewar ba haka ne ya faru a ofishin DPO ba. Sai dai ya ƙi ba mu bayanin ainihin abin da yake ganin ya faru, tunda dai ya ƙaryata maganar da shi Sani Balak ya yi. A nata ɓangaren rundunar 'yan sandan jihar Yobe ta bakin kakakinta Abdulkarim Gundus ta tabbatar da cewar haƙiƙa an samu saɓani tsakanin ɓangarorin biyu, amma sun gama tattara bayanai za su miƙa kotu. Za mu ci gaba da bibiyar wannan batu har zuwa ganin abin da ya ture wa buzu naɗi. To daga Yoban kuma bari mu dawo baya mu yada zango a jihar Jigawa, inda manoman jihar ke kukan cewar noman bana sun sha wuya, amma fa duk da haka sun mori amfanin gona mai kyau. Sai dai inda gizon ke sakar shine sun noma alkama mai tarin yawa, amma kuma gwamnatin jihar ta gaza cika alkawarin sada su da kamfanonin da za su sayi alkamar kamar yadda aka alkawarta, yayin da ake karfafar gwiwar su kansu shiga noman na alkama. Don haka ne ma ƙungiyar manoma da masu sayar da amfanin gona ta jihar Jigawa ƙarƙashin Alhaji Nusa Ali Nusa 'yan dutse da makarraban sa ke roƙon gwamna da mai martaba sarkin Kano da Alhaji Aliko Dangote da Alhaji Abdulsamad Isyaku Rabiu da kamfanin taliya na Golden Penny da su shigo su taimaki manoman alkamar ta hanyar sayan alkamar da suka girbe.
Kukanmu akan kayayyakinmu ne da manomanmu suka noma. Allah bai kawo waɗanda za su sai kayayyakin nan ba. Amma har yanzu ba a zo an mana farahi ba. An ban mu da alkama a ajiye ko ina tana nan. To shi ne muke roƙo da shi kansa a waɗannan mutane da na ayyana da kuma gwamnan jihar Jigawa da kuma sarkin Kano da su shigo cikin wannan tsari domin mu a taimake mu.
To akan wannan kuka na manoman ne na tuntuɓi Honorable Awwal Sankara, kwamishinan gona na jihar Jigawa. Sai dai ya ce zai bincika domin ya yi mana bayanin abin da ainihi ya faru. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Yanzu kuwa bari mu ranka ya zuwa ƙasar Amurka, inda ake ta rikicin uwa kuturwa kaka maiya tsakanin mahukuntan ƙasar da tsohon shugaban ƙasa Donald Trump. Duniya ta yi wa Trump tumbuɗin mage ne tun ma kafin saukarsa daga kan karagar mulkin ƙasar, inda shugaba mai ci Joe Biden ya tandara shi da ƙasa, bayan da shi Trump ya kammala zangon farko falle ɗaya ya kuma yi ƙoƙarin yin tazarci. 'Yan sanda dai sun cafke Trump ne bisa wasu zarge-zarge guda 34 na cin amanar ƙasa. Cikin zargin da ake wa Trump har da zarginsa da yin lalata da wata mata jarumar wasannin batsa, wacce ta bayyana cewar sun haɗu da Trump a ɗakin otal ɗinsa kuma sun yi kusanta. Har ma ya sa aka bata dala 130,000, kwatankwacin naira miliyan 94, kan ta yi shiru da bakinta a bar kaza cikin gashinta. Sai dai a banka da 'yar yaga riga ko kuma ta zancen Bahaushe da kance tsintacciyar mage bata mage, sai gashi ta fito ta yi masa kwakwazo a kafafen yaɗa labarai a wani yanayi da take nuna cewar ashe ma kowane gauta ja ne. Duk da cewar a Amurka ba laifi ba ne ka biya mutum kuɗi don ya rufa maka asirin wani abu da kuka yi da baka so duniya ta sani. Amma kuma an zargi Trump da wasu tarin laifuffuka da ka iya kai shi ga zaman gidan kaso sarmadan. To wannan kenan. Sai kuma fanninmu na gare ki 'yar uwa musulma tare da Malama Zainab Ja'afar Mahmud Adam.
Hadisin mu na yau hadisi ne wanda aka karɓo shi daga Nana Aisha radiyallahu anha wa ardaha, matan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, inda take faɗa mana cewa ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam mata, Fatima bintu Abi Hubaysh radiyallahu anha, ta zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama tana tambayar sa, sai take cewa: "Ya Rasulullah, ya manzon Allah, ni mace ce wadda jini na ciwo yake yawan zuwan min. Shin zan bar sallah ne idan wannan lalura tana zuwa min? Ma'ana idan wannan yanayi ya same ni na zuwan jini har koyaushe, zan bar sallah ne?" Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da ita: "Ba za ki bar sallah ba, domin wannan jini da kike gani kadai jini ne wanda yake zuwa saboda ciwo ko lalura da aka samu daga wani ɓangare ko wani yanki na jijiyoyin jikin mace. Idan al'adar ki ta zo, ma'ana kwanakin da kika saba ganin cin al'adar ki suka zo, to sai ki me? Sai ki bar sallah."
Idan kuma kwanakin suka ƙare wanda kika saba ganin al'ada a cikin su, ki wanke jinin a tattare da ke kuma ki sallah. Wannan hadisi ne ingantacce wanda Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar da shi a cikin littafinsu. A
Allah ya ji kan Malam Ja'afar Mahmud Adam ya sa yana aljanna. Kamar yadda aka alkawarta, gidauniyar tallafawa mabukata da marayu na hakika ta Alhaji Nura Kimpex Dynamic Foundation ta fara kammala rukunin farko na kayan sallah da aka tanadar wa marayu domin su yi sallah cikin walwala. Tuni dai aka kammala na marayu 500 a ƙaramar hukumar Bichi, wanda tuni mahaifiyar mamallakin gidauniyar ta fara rarrabawa. Don aka sauran ƙananan hukumomi 43 masu mutum goma goma da ƙananan hukumomi na cikin birni guda bakwai da aka baiwa marayu 20 20. Za a wakilta wasu mutane da za su zo da marayun domin a basu wannan kaya albarkacin wannan wata na Ramadana. Muna roƙon Allah ya albarkaci wannan gidauniya, ya tallafa wa mamallakinta, ya ƙara masa ƙwarin gwiwa na yin ayyukan alkhairi. Yanzu kuwa ga wakilin mu Aminu Abdu Baka Noma, wanda zai kawo mana yankin da jirgin tallafin nan na arziki irin albarka na Alhaji Abdulsamad Isiyaka Rabi Buwa, wanda ke kai garar abinci gida-gida domin tallafawa mutane a wannan lokaci na Ramadan. Baka Noma, a ina ka sauka?
Gidauniyar dai ta ci gaba da bi unguwa-unguwa kuma gida-gida ana sauke mutane kayan abinci, inda aka shiga unguwar Hotoron Kudu da Hotoron Arewa da Tarauni da Daurawa da Gyaɗi-Gyaɗi Arewa da Gyaɗi-Gyaɗi Kudu. Nan ma dai mutane da dama sun amfana tare da bayyana farin cikinsu.
An kawo mana kaya, Allah saka da alkhairi. An ba mu shinkafa, an ba mu gero, an ba mu siga, an ba mu mai galan guda da taliya. Dama muna da buƙatar sa, to an gode, Allah saka da alkhairi.
Haka kuma gidauniyar ta kai kayan tallafi ga masu buƙata ta musamman wanda aka tara su a makarantar koyon harshen Larabci wato SAS. Kuma kwamishiniyar mata Malama Zara'u ita ce ta jagoranci bada tallafin, ta yi bayanin godiya ga mamallakin kamfanin tare da shugabar gidauniyar.
Wannan farin ciki da shi wannan bawan Allah Abdulsamad Buwa yake sawa cikin al'umma tai ma baki ɗaya na jihar Kano. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mai farin ciki ranar kiyama a aljanna, alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na gode kuma Allah ya daɗa yaukaka arzikinsa. Ita kuma Hajiya Afiya da take hanya take tsayawa bisa amana ta tabbatar da wannan abin ya je hannun kowa. Allah tabaraka wa ta'ala ya yaukaka arzikinta, Allah ya taimake ta.
To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kan Malam Ishaq Rabiu. Kafin mu je ga wasikar mu ta kai, muna kiran Bashir Bala Dawakiji da Basirin Lawal Sheshe da Karimatu Bello Sharifai da Halima Musa Ɗan Bello da Hassana Zubair Mamuda da Zuwaira Lawal Ɗan Agundi. Dukkaninsu idan sun ji sai su shigo gobe da ƙarfe 12 na rana. Gidauniyar nan mai tallafawa mabukata da marayu ta marigayi Sule Galadima Garu ta share musu hawaye kamar yadda ta saba. Allah ya ji kan Alhaji Sule Galadima Garu, ya albarkaci zuriyarsa, ya shafe sayya'arsa, ya sa yana aljanna. Allah ya albarkaci zuri'arsa, ya ƙaro arziki mara yankewa a gidansa albarkacin wannan wata na Ramadana mai alfarma. Haka kuma ga takardar neman taimako ta wani bawan Allah dattijo wanda ya samu lalura a mafitsara, har ma yake cewa a dalilin wannan matsala matansa biyu ne suka guje shi. Kuma mahukunta asibitin lura da mafitsara na Abubakar Imam suka rubuta naira 75,000 domin yi masa aiki a cire masa wani ƙari. Ya ce ba shi da hali, bai san ma yadda za a yi samu wannan kuɗi ba. Wannan dattijo mai suna Sama'ila Yusuf ya ce yana neman taimako, wanda Allah ya hore wa taimaka masa. Haka shi ma wani bawan Allah mai suna Abdulkarim Sani shi ma ya gamu da lalurar ciwon na mafitsara, ake neman naira 47,000 domin yi masa aiki, shi ma ya ce ba shi da hali. Sai kuma takardar neman taimako ta wani ɗalibi wanda ya ce a duba Allah a sake sunansa. Ya ce ya samu gurbin karatu a kwalejin Yusuf Maitama Sule, amma kuma naira 31,000 na registration sun tsaya masa. Na haka shi ma yake roƙon bayan Allah a taimaka a ceto rayuwarsa, da fatan bayan Allah za ku taimaka. To nan kuma haɗaɗɗiyar ƙungiyar manoma ta garuruwan Tamburawa, Matage, Magami, Tudun Bayero, Kumbotso, Kaba, Hausawa, Toki, Tsamawa da kuma garin Galinja suna sanar da waɗanda aikin samar da rukunin filayen masana'antu ya shafa cewa sun rigaya sun samo court order. Don haka magana su fa tana gaban kotu, babu wata magana ta zancen ajiya karɓi diyya. Don haka suke tabbatar da cewa kotu mai lamba 6 ta dakatar da wannan aiki gaba ɗaya. Sanarwa daga sakataren ƙungiya. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe a madadin dukkanin abokan aiki. Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma, Zinira Garba Balladi da Abdurrahman Hamisu na Madina, wanda da tallafin Abdurrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada da ku. Nasir Salisu Zango a madadin Bashir Sharfaɗi da ya tsara shirin, nake muku sallama bis salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.